Da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba, duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci. Na biyu, yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto wa mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali, in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. Ai an ba ma kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da ya bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da wasa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da yake yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abin da na hankalta, na nazarta, na gani, shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga ni musamman, ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba dan na fi kowa ba aka ba.
Lafiya, an zo sa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro, alhamdulillah, Allah ya kaɗe shi. Mai girma gamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora an kai masa ƙorafi akan wannan matsala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka, shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillah, mutane sun ta faɗin magana da yawa, gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana ƙin yi, gwamnati ma ita kaza, har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A taƙaice dai yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro, an yi. Don haka muna jinjina, wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini kuma ya taimaka wa malamai da kishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma da yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin Wannan abu da kuma tsaro, ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su, me ake ciki, me ake ciki. To an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an dai ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci Malam Abdul Jabbar ya zo nan gurin cikin aminci, kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah ya yarda. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku, za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci. An gayyaci 'yan jaridu, su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka. Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabuɗi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi ƙarfin a taɓa shi. A wannan ya nuna cewa annabi shine annabi. Malamai ba za su haƙura ba, mutane ba za su haƙura ba, ko me aka yi wa annabi ba za a haƙura ba. Muna kuma ba da shawara a gwamnatance, idan za a yi magana a yi daidai da hankalin mutane. Mutanenka da kake magana da su, to ka yi magana daidai da hankalinsu. Kuma in abu ba zai amfanar ba, bai kamata a taho da shi ba. Da ɗan uwa Shak Malam Abdul Jabbar a ɗan uwa ne, ana tare, ƙani ne, ya tafi matafiyar malaman da suka gabata tun daga farko. Ake ta Buharin nan, ake ta Buharin nan, ake ta ko da distorted, ko da hadisai marasa kyau a ciki, sun gani sun yi shiru tun daga zamaninsa har zuwa yanzu. Da yanzu ba mu shiga wannan matsalar ba, don fito da abu wanda yake a ɓoye ma ko an yi shi ba shi da amfani. Muna fata ku malamai iya bakin ku. Rigingimu na addini suna da tsauri. Rigingimun da suke tsakanin ku na Kadiriya, Tijjaniya, Izala, shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi kuka haɗe kanku ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya. Ku iya harshen ku, ku yadda za ku jawo hankalin al'umma mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Allah ba mu zama lafiya. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna gode Sheikh Malam Abdul Jabbari da ya amsa wannan kira ya zo. Muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga ɓangarori daban-daban da suka zo suka zo. Godiya ta musamman ga shi profesa da ya bar aikinsa ya kamo hanya ya taho. Muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo. Allah ya tabbatar mana da alheri. Assalamu.